Sai ran da Imam Hussein zai ban kwana da ita, ya zo ban kwana zai tafi, sai ta shiga kuka. Sai ya ce mata, ya umma, an ce mata umma, duk da ke kakansa ce ta riƙe shi, don akwai wani shi ma mafarki da ta yi mai ban tsoro a wajenta. Ka ce ta yi mafarkin an yanko naman jikin Annabi, an yanko sai aka jefa mata akan cinyarta. Sai ta firgita, ta farka, firgita ce, na yi mafarki mai firgitarwa, an yanko naman jikinka an ɗora ma a cinyarta. Sai ta ga sai manzo Allah ya murmushi, yana mai ce, ai Fatima za ta haifi ɗa kuma ke za ki rene shi. Saboda wannan naman jikin Annabi ɗin wato ɓangaren jikinsa ne. To za ka san in ana renon jariri ana ɗora shi a cinya, saboda haka ma ana cewa ai cinyanta ya girma, ma'ana ita ta rene shi. Da Larabci ban san ko ana faɗin hanan da hakan da Hausa ba, amma da Larabci ana cewa hijir, ana kiran wannan ai ya girma a hijir ɗinsa, ma'ana ainihin a cinyansa. Saboda shi saboda nan ake ɗora yaro, ko ba haka ba ne? Saboda haka sai a ce ai a cinyansa ya girma, a nan shi ya rene shi. To sai ce ai Fatima za ta fi yaro ne, ke kuma za ki riƙe yaro. Kuma ita ta riƙe shi bayan wafatin Sayyida Zahra. Saboda haka yana ce mata umma. Sai ta ce mai, ya ce mata, ya umma, ina kwalban nan da kika ajiye mai yashi? Ta ce shu, ta ce ka san maganar ne? Ta ce tun da ba ta taɓa gaya ma kowa maganar ba. Tun da manzo Allah ya ba ta yashin ta zuba kwalba ba ta taɓa gaya ma kowa ba. Sai ta sha mamaki aka yi to ya san wannan. Sai ce a ai na riga na san da batun kwalba. Sai ta ɗauko ta bashi, sai sumbanta ya ce bai goga ce to in kika ga ya zama ja to an kashe. Wato ran da Umma Salama ta ɗauko kwalban ta gan shi ya zama ja sai ta fashe da kuka. Ta tsarar na wannan abu. To kaga mu ma da ruwaya mai cewa ka manzo Allah ya yi kuka. Shine farkon wanda ya kuka kafin ma abin ya auku. Kuma ban da wannan ya muna da hadisai ne mu a wurin mu, in ya so ya zama baka da shi, wanda suka nuna falalan kuka ɗin saboda wannan. Kuma har an ce manzo Allah ya taɓa ce ma Imam Hussein ya zo ce qatilar abara. Sai ce ni ce qatilar abara. Abara shine ainihin kaman zuban hawaye. Wato kai ba kai wanda za a ta zubar da hawaye saboda tuna kai sheka. Sai ce ni ya ce kwar. Kuma mu a wurin mu ne albashi kai wajen ka kana iya cewa bid'a ka business ɗin ka. Wajen maka ba, amma kai mana uzuri cewa mu muna da hadisi. Ko ba lura ba, haka ake, haka ba sai kai mana uzuri muna da hadisi tun daga Annabi har ya zuwa a'imma. Amirul Mu'minin lokacin ya zo kafin ya cika, sai ‘yarsa sai da Zainab ta ce masa, Umma Aiman ta taɓa mana labarin wani abin da zai faru da mu a falalin Karbala. Don Umma Aiman ta ba ta labarin duk duk ga abin da za a yi musu. Kuma ta ce ta je wajen Annabi. Sai ya ce mata, ya ke ‘yata, maganan kamar yadda Umma Aiman ta gaya miki, za mu halatta abin da zai faru da ku ke. Amma abin da nake wasiya gare ki ne ki daure. Daure ya za ku yi kawai. Wannan da abin ta gaya miki. To Umma Aiman, mun san Umma Aiman ainihin kamar wato ita ta riƙe Annabi tun yana ƙaramin yaro. Ta riƙa kula da shi, amma lokacin ba shi ba zai kasance lokacin ita tana yarinya kamar budurwa, shi kuma yana ƙarami, saboda haka ita ta riƙe shi. To ko a lokacin ita ta wanzu ta zama dattijo a lokacin, to ita take ba su labarin cewa ga abin da zai faru da su, ta gama Zainab. Sai ce yadda kika ji Umma ta Aiman ta ga miki abin da zai faru da ku kenan, amma dai ku daure. To kaga mu ina da taɓa ne a taƙaice, mu muna duk ruwayo muke da su daban-daban daban cewa abin da zai faru ne tun kafin ya faru aka faɗa. Kuma Amirul Mu'minin da zai tafi yaƙin Siffin ya sauka a daidai wurin. Da ya sauka a wurin sai wani mutum ya zo.
Ya yi mamaki, ya ce, "Kai, oh sorry, na neman in yanke kula." Sai ya ga musu, Amiru mai ce musu daidai nan wurin shi Imam Hussein zai kafa tentinsa, daidai nan wurin za a kashe shi, daidai nan wurin za a kashe wani, daidai nan wurin, duk yana nuna musu daidai wuraren. To sai aka ce sai wani yana wurin sai ya zo wajen Imam Hussein a lokacin ranar Karba, ya ce Imam Hussein ya ce Amirul Mu'minin ya yi gaskiya, nan ya ce za ka kafa tanti kuma ga shi ka kafa, kuma ya nuna mana daidai inda za a kashe ka. Sai Imam Hussein ya ce, "Kana tare da gare mu ne kai ko akan mu? Anta lana am alaina? Gare mu ne ko akan mu?" Sai mutumin ya shiru, sai ce, "La hada wala za." Ya ce, "Ina da iyali." Yawa naman na ɗanke muku magana. Ya ce shi Amirul ya ce za a kashe, ya ce duba ga wanda duk aka kashe tare da shi za su shiga aljanna ba hisabi, za su shiga aljanna ba hisabi. To sai ya faɗi wannan, sai shi Imam sai ce, "To kana tare da mu ne ko akan mu kake?" Ce, "La, ba wannan ba, ba wannan ba." Ya ce, Ina da iyali, ina da kuma ɗan abubuwan da nake so in yi kafin ban shirya mutuwa ba." Sai ce, "To kar ka yadda kaga ana kashe mu, don duk wanda ya ga ana kashe mu bai taimake mu ba, in ya shiga wuta ba zai fita ba." To sai mutumin ya danna a guje ya bar wurin, ya je ɗan rayu abin shi, ya ci dabino, ya sha nono, ya ci gasasshen nama kafin mutuwa, kafin mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauki ransa. Shikenan, Allah ya sauke. A ce mutum shi yana da labarin cewa, shi ba labarin cewa an ce duk wanda aka shi tare da Imam Hussein zai shiga aljanna ba hisabi. To amma shi yana da ɗan business ɗin da ya rage ɗan. To ya ɗan business ɗin, in ya so gobe kiyama in zai shiga aljanna sai an gama hisabi, in ya iya shallakewa, kila kuma ba zai shallake ba. Ba kuma abin da kan cika gudu surutu, abin da nake cewa shine mu duk abubuwan da muke ba fa mu muka kirkira ba. Saboda ka bayar zaka ka yaƙe mu da waɗannan, ka ce wai ka sa mana wani sura, wai zaka kawar da mu. A wani abu ne ba zai kawo ba. Da mu ne muka zauna muka yi mitin muka ƙirƙiro wani abu, to sai a hana mu. Kamar 'yan ƙungiyoyin nan, Jama'atul Bid'ati misalan masalan. Kaga Jama'atul Bid'ati, ai kaga an kafa ta ne, aka sa mata suna Jama'atul Bid'ati ko Izalatus Sunnati. To kaga ni ba kaga, to kaga musamman su suka yi ƙungiyar su. Kaga wata yanzu da shugaban ƙasa ya ce duk lokacin da na ji mutum ya ce yana wannan jama'a ɗin, a kama shi a kai shi prison. Aka to dama shugaban ƙasa muke bi, ba abin da mu, abin da shugaba ya faɗa shi za a yi. Mu alhamdulillah, dama wannan dama kuskure ne ma da muka yi matun asali. To yanzu duk da abin da dama an ce a biyayya ga shugabanni, saboda haka su faru. In ma an yi an ce su kulle shagunan su ne ma, shagunan da suke sarra duk za su kulle. Ko ba ku san shi inda shugaban ƙasa zai shi duk su kulle shagunan. Mai za su yi? Kullau. Ba a gashi ma lokacin wannan lokacin corona ɗin nan ba gwamna ya hana sallah ba, ya hana asham aka daina yi. In mutane suka yi ƙurun in suna sallah sai ba ruwan liman, liman ɗin ba zai je sallah ba, sai kulle masallaci ya sa ya tafi da sai zai su yi a baranda. Amma saboda yana jin tsoron kada gwamna ya kira shi ya ce ashe ka yi sallah. Akwai wani liman da aka kira shi, gwamna ya kira shi ya ce ka yi juma'a a rani na hana. Ya ce ran kaɗi ƙarni ban yi ba, sai nuna ashe wani ya sa hannu sai ya ɗauka. Allah ya fi ba sake ba daga yau, wallahi Allah ya shiga makyarkyata. Ya ce to akwai na sake jin ka sake yin juma'a nan. To ai bai sake yi ba. Nan da nan kawai dai an hamsu salawat sai da gwamna ya hana duk ya hana taron maulidi. Aka ce to a zo na wanda aka saba yi ana kewayawa ɗin nan ranar 12 ga watan Rabiul Awwal. So suka asali mu muka zo da shi. A da can suna yi a Bauchi da Gombe, da ɗaɗɗan abu ne su a wurinsu. Daga nan muka ɗauko sai muka kawo shi, mu muka fara yi a nan Zaria, ba a san shi ba. Aka ɗauko tun daga Sabon Gari zuwa gari. Sai lokacin Muhammad ya ji ɗan ƙarami ya ɗaure ya riƙe tuta suka shiga Har wasu masu kai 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 ko an kashe iyayen yaran nan, wayannan yaran ba da su. Kaga yan yaran ma, to ainihin farkon su fara ganin maulidin ma kenan. Sai aka shiga yi. To ya dai zama dai sauran islamiyoyi na sauran al'ummar musulmi wanda suka yarda da maulidin kenan, ba wanda suke cewa maulidi bid'a ne ba. To suka shigo ana yi. To sai zama ainihin akan yi a biyo, a ɗauko daga wajen gari a shigo gari a ƙare a wani, a bi ta fada a je wani wuri, a fita gari ta nan a je a yi addu'a. To wannan shekaran sai aka ce gwamna ya hana. Sai Sarkin Zazzau ce to tun da yake ba a son a yi zagaye ne, yanzu a zaunan ƙofar fada kawai a yi addu'a sai a watsa. Sai gwamna ya aiko ya ce har addu'a ma ya hana. Sai aka fasa. Amma ko sun san ba su iya nan maulidi ba ko sai dai sai mun gama su je su yi harbi. So da sai ba su harbin maulidi in ana yin taron. Akwai lokacin da aka yi maulidin aka gama, sai da aka gama suka je suka samu yan yara ƙanana wanda ba su tafi gida ba. Yan firamare suka harbe su mutum uku aka, suka kashe mutum uku. Haka nan kawai. Akalla dai tun da an ce musu su kashe, sun kashe yara guda uku. Amma an yi maulidin an gama. Amma ba taɓa fasa maulidi ba. To shi maulidi a wurin mu ba ƙirƙirar shi muka yi ba, inbuilt ne shi ma. An bayyanta ai. Da mawalid nan, da marasim duk cikansu ba muka ƙirƙiro su ba. Kaman idodin nan ne, ba ƙirƙirar su aka yi ba. Dama inbuilt ne. To wayansu duk abin da muke inbuilt ne. To abin da ke cewa shine marasim kan ba da za a yi mutum ya ce ya hana mu marasim. Marasim za mu ci gaba da abin. In ya so ya haukata kunsu na harbi. Amma dai za mu yi. Ga yanzu an yi marasim ɗin aza na Sayyida Zahra da maulidinta nan tafi. Sannan kuma sauran marasim duk suna nan tafi daban-daban, ba wanda za a fasa. Kuma lallai alhamdulillah duk shekarun nan ba a fasa su ba, kuma an fasa. Shekarun duk lokacin waƙiya nan duk ba wanda aka fasa, sai ma haɓaka ya riƙa yi. Haɓaka ya riƙa yi sosai. Sun su ma kansu sun taɓa farkon Kudus, da ya wuce Kudus an ƙirƙiro ne, sai mu ce ya haka ne. Kudus an ƙirƙiro ne, amma ya samu karɓuwa. Wanda shi Imam Khomeini ne ya ayyana juma'an ƙarshen Ramadan a ranar nuna solidarity da al'umman Palestine. Kuma ya samu karɓuwa. Don lokacin tana iya cewa to wannan ai ba inbuilt ba ne, sai mu ce eh, ai a lokacin ba zalunta 'yan Palestine ɗin bai zo ba. Ko ba alfarma ya zo ne daga baya, saboda haka akwai ajiye ranar da za a yi tazamun da al'umman Palestine, wannan shi ma tun da zaluntar al'umman Palestine ya zo ne, to shi ma nuna solidarity da su ma shi ma zai zo ne. Yawa. Saboda haka shi wannan kuma ya samu karɓuwa, har ma waɗansu wanda duk suke da ra'ayin goyon bayan Palestine ba su yarda da danniyan da ake musu ba suna shiga. Sawa'un su musulmi ne ko wanda ke ba, har da Yahudu. Akwai Yahudawa da ake da su wanda suke cewa su mamayen Palestine da kafa daular Isra'ila a kansu da tursasa su da ake ya saba ma addinin su, don ba shi a cikin Attaura. Abin da suke cewa kenan. Ko da su kalila ne, amma sun fitar da ra'ayinsu, ana yi kudu suna ana yi da su. To sannan kuma haka kuma ana yi da Kiristoci. Ko a cikin wanda ake zalunta a Palestine akwai Kiristoci ai. Mutum ya je Palestine zai sha mamakin a wasu abubuwa. Na ga kwanakin baya wani Kirista ne ya rubuta wani abu, na gan shi a Facebook. Ya ce wai, ya rubuta cewa in har kana son ba za ka yi, da Ingilishi ya ce, in ba ka son ka ibada irin na musulmi to kar ka je Jerusalem. Sai ya sa wani hoto ga Kiristoci, da ganin su Kiristoci su sun yi ruku'u, ruku'u sosai. Ko ban san ko sun ga su wannan hoton ba. Sun yi ruku'u a birnin Kudus ne, sai ya ce in ka je can zaka ji suna wa'yansu kalmomi, shi Kirista ne irin na musulmi, zaka suna cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, zaka suna ce alhamdulillah rabbil alamin, zaka ji suna da irin, sai ka ɗauka ka rantse musulmi ne, amma su Kirista ne. Saboda ya ce duk jahilci ne kawo rashin fahimta. In za ka ibada a matsayinka na Balarabe, to irin kalmomin da musulmi suke amfani da su shi ma za ka yi amfani da shi kai ma, in kai ko da kai Kirista ne. Bin kalmo za ka ce bismillah, za ka ce alhamdulillah, to in kalmomi duka na musulmi. Ya ce haka na me, ya ce jahilci ne kawai na mutane. To kuma ne abin da ya ban sha'awa shine ruku'u da suka yi. Duk mun san a nan sukan yi ruku'u ba. Kun san yi ruku'u?
Ruku'u fa sosai da annas hulululu da sahu kuma sosai, kamar za ka rantse musulmi ne, sai dai shigan da suka yi zai nuna maka su kirista ne. To da yawan in suka je sai su sha mamaki. Babban cocin da suke ce mashi Kanisatul Milad, wanda ake cewa ana aka haifi Annabi Isa, sun yi coci a wurin. To su kuma cocin, mabuɗin cocin yana hannun musulmi. Duk lokacin da suka zo bikin duk shekara a lokacin Kirsimeti, su gidan da suke, wani gida ne suke riƙe da mabuɗin tun kafa cocin. Gidan ko musulmi ne ko sun musulunta yadda gaba wani, amma da arewa dai tun da gado ne, sai mabuɗin ya zama nasu. Su za su je su buɗe, a gama bikin su zo su rufe. Har yanzu haka ake, kamar yadda ya zama a Kazimiya, mabuɗin Kazimiyan shi kuma yana hannun sunna ne. Su sunni ne, amma su suke da mabuɗin, kuma har yanzu su an bar musu, yana a hannunsu. To haka nan mutum ya ji wanda ke da ra'ayin rarraba da kawo rigingimu, in ya fita waje sai ga al'amarin ba haka ba ne, sai ya dawo tunanin shi ya sake. In ya je zai ga, zai sha mamaki, zai ga ashe wannan rarraba mu a nan ne ake kakkawo mana. A wasu wurare ba haka ba ne al'amarin yake. Zai ga wani abu ne daban. To bayan abin nan zan ce, bayan zan ce zan godiya kenan ga su wayannan, musamman ku tsayawan da kuka yi daidai gwargwado. Zan kuma ce ya kamata kuma a ƙara ƙaimi, a ƙara ƙaimi. Akwai aiki sosai a gabanmu, musamman dai waɗanda suke a su academicians, wanda suke sun kamar da ke cewa suna da imkaniya, sun san halin da ake ciki, sun san kuma sun san mafita wanda al'umma ita bata sani ba. Ko da ke al'umma ba ji za su yi ba, amma dai za a taɓa da su, za a taɓa da su ta hanyoyi daban-daban dai za a iya isa gare su, hanyar da zai iya isa gare su wajen faɗakar da al'umma halin da ake ciki. Don yanzu na ga al'umma ɗin sun ɗan fara ga wasu, sun fara gane wasu kalamai da muka riƙa yi shekarun baya wanda suke mana garau. Sai kai magana sai mutum ya maka garau, har da ƴan uwa ba amawan gari ba, sai mutum ya maka wani garau. Ina ta bayanin Boko Haram, wani hawa cikin wa'insu ƴan uwa, ga shi na muna ganin Boko Haram, ana ce mana wai babu Boko Haram. Ni ne fa nake cewa babu Boko Haram, amma wasu sun gani. To na ce, wa ya taɓa ganin Boko Haram? Ba mu kawai kake ji yana tashi, bam kawai yake tashi, shine Boko Haram ne? A kasuwa ko a masallaci ko a coci, sai bam ya tashi a kashe mutane, sai a ce Boko Haram. Shi kawai kake gani. Su suke ba su dashe dashen bama-bamai ɗin su ne, amma wani lokaci su ce sun raina mutane, rainin wayo. Ni ban sai da aka mai da mutanen ƙasar nan wawaye. Wai sai a ce wai jami'an tsaro sun gano wasu 'yan ta'adda suna so za su tada bam ranar Lahadi mai zuwa a wuri kaza. Na taɓa wannan magana, na ce da muƙaddara wani ne yake ta labari, ya ce yana baka labari, ya ce yau da daddare ɓarayi za su je gidan Alhaji Tanko. Akwai wata mata a gidan sunanta Kande, ita za ta buɗe musu ƙofa ta baya, za su shiga su yi sata. Yau da ƙarfe 2 na dare za su je su yi sata. Ɓarayi ne. To wa ke wannan labarin? Ɓarawon ne ke baka labari. Ya aka yi sani? Ya aka yi sani don Allah? Duk abin da suke jin mutane, wai ranar kaza abu kaza zai faru. Ba ku ji ma wani labari wai wani mutum har da sunansa wai zai zo daga ko Algeria ne ko? Wai kuma akwai wani wanda zai taimaka masa ɗan Najeriya, wa za su zo su ƙaddamar da hare-haren ta'addanci a Abuja tsakanin ko lokacin Kirsimeti da kuma farkon shekara. To a daidai lokacin za a ƙaddamar da hare-haren ta'addanci. Wai kuma daga fadan shugaban ƙasa aka gano wannan labarin. To wane ne ainihin ɗan ta'adda kenan? Ku gaya min gaskiya. Kun ji fadan ta'addanci kenan. Daga nan ne aka gano za a kai ta'adda. Mun san cewa da za a yi wani abu kiris a Abuja ɗin nan, to daga nan ne aka wo. Ya aka yi har kun san sunan wanda zai wai saboda aka wai jami'an tsaro, amma suna nan za su lura da boda su hana wannan mutumin shigowa. Amma shi ɗan Najeriya wai su suka san shi har da ba san sunan shi ba.
Shi kuma yana nan a cikin Najeriya abinsa. Jami'an tsaro suna nan suna sa ido, kila wata in sun gan shi. A ce ai dama mun san kana so ka kaddamar da hari. Wai suna ba da labarin za a kaddamar da hari. Banda dai an raina wayan mutane ba, wannan magana wace irin magana ce? Kullum sai ce sun bankaɗo wani shiri za a kai hari. To shi ne suke ta su suke abinsu. Masu ba da labarin nan to su suke ba wani in sun ce sun gano shirin za a yi kaza, to suna shirin za su yi ke. To mu sun ta mana wannan jazz din. Kullum suna son za su kai mana hari, sai su sun cewa sun bankaɗo za mu yi kaza. Sun sha yin haka nan. Sun bankaɗo cewa akwai wasu Shiite suka ce sun ga Shiite da ba IMN suke cewa ba. Sai lokacin sai suka ba sai ce Shiite za su kai, za su kaddamar da hare-hare a inda ake tsare da mutanensu domin su kwato su, har da inda ake tsare da shugabansu. Ce to, wato za su kai hari kenan. Akwai ma lokacin da shi mai ba da shawara kan sha'anin tsaro ya ba da wannan irin sanarwa, to yan uwa suka karyata. Sai kuma yan jarida suka tambaye shi, sai ce ai muna nan muna ɗaukan matakai don su wa'annan mutanen mun san su sarai, in suka sa kansu za su yi abu za su yi, suna nan da wannan shirin. Wai za su je su ɓalle prison ɗin Kaduna da kuma inda ake tsare da El-Zakzaky, za su kwato shi. Kaji wani shirme. Na sha faɗa masu jami'an tsaro ce ku kar ku gane ba wannan katangan da wannan shi ke tsare da mu ba. Kun ce kuna da iko ne kun tsare mu, to muna so mu ga ƙarshen iko. Amma wannan katangan ne sai mu haura ko mu ɓalle ta mu fita. Ko ma kuma muna nan Abuja na taɓa ga masa kana. Ce musu ai ba ku ne da bindigogin ku ke tsaro, illa iyaka muka za mu tsallaka ku harbi ya wuce haka nan. A'a, ba wannan ke tsare da mu ba. Kun ce kuna da iko ne, muna son mu ga ƙarshen ikon. Don akwai ikon da ya fi naku. To kullum sun bankaɗo shi ne za a yi kaza, a yi kaza. To irin wannan cewa yanzu sun fara gagganowa cewa suwa suke yin wayannan abubuwa. Kowa sun fara ganowa, mutane suna faɗa yanzu sun gano, kuma sun fara gano cewa ɗiban arziki ake. Wasu shiri ne na yammacin duniya kawai su zo su ɗibi arzikin ƙasar. Su ba mu ranmu bai dame su ba, ba a bakin komai yake ba. Za su iya share mutanen ƙasar in zai yiwu. Su abin da ya dame su kawai su ɗibi arzikin ke ƙarƙashin ƙafafunmu. Amma mu kuma sun ana kaɗa mu yadda aka ga dama. A haɗa faɗa tsakanin wannan da wannan, a faɗan kudu da arewa, da faɗan Kirista da Musulmi, a haɗa. Sai kuma yanzu wani abin mamaki ma, wai yanzu ana yi ma, da can ana yi tsakanin wasu ƙabilu su ce suna faɗa da Hausa. To yanzu kuma wai ana yi ma da Hausa da Fulani. Wannan wai Bafulatani ya zagi Bahaushe, Bahaushe ya zagi Bahaushe. Duk su ba suke, jami'an tsaro ne suke wannan zage-zage. Shi mutum ne zai fito a matsayin Bahaushe ya zagi Bafulatani. Sai kuma ya koma da wani account, shine kuma ya koma Bafulatani ya zagi Bahaushe. Duk shi kaɗai ke abin shi. Kuma duk an biya su ne su yi wannan. Amma ni da na sani ba kawai shiri ne kawai. Sannan kuma yanzu har ma na ga ma wani ma wai ma da Kanuri da Fulani. Wani Bafulatani ya ce shi ba zai so ya taɓa haɗa jininsa da Kanuri ba. Kanuri kaza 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 ne. Ce to to to, yanzu kuma an shiga da yadda wato duk za a yamutsa ku, ku ta faɗa. To kuma an farma Fulani a ƙasan Yarbawa da kashe-kashe, an far musu a ƙasan Igbo da kashe-kashe, kuma arewa kuma an ce su ne 'yan ta'adda. Sai yanzu ko ina dalilin da ya sa shi Bafulatani makiyayi ya zama wasu haɗari, shi yana ratsa dazuzzuka, to kuma ba su mutum a daji. Nan ne za su ɗibi arzikin, ba su kowa ya gani. Shi kuma kaga yana ratsa wurin ne. San a Iran akwai tarihin su lokacin da British za su malala bututun mai, sai suka umarci da cewa a hana su ma suna da waɗansu makiyaya sun kama da Fulani da suke kiwo ɗin. Sai aka ce a hana su motsi, a ci duk kansu tashi. To su kuma kiwon nan suna tafiya da shanunsu ne, su sauka nan suna bin ruwa da ciyawa ne. Ka gane, mutane sun ɗauka kamar su Fulani makiyaya ba su da gari ne, ba haka ba ne. Kowane Bafulatani makiyayi ka tambaye shi ina ne garin ku zai gaya masa. Ta yiwu bai san abin da ake ce masa state ba.
Ko local government ba, amma ya san ƙasarsu, ya san sarkinsu, ya san hakiminsu. Zai gaya maka shi mutumin ƙasa kaza ne. Kiwo ne yakan je. In kaka ta yana bin inda ruwa yake da ciyawa, in har ya kudu, in ciyawan, in ruwan ya tsanani ya fara, sai ya fara dawowa, ya fara dawowa har ya koma garinsu. Suna ce mashi mashekari. Nan har yana noma, har noma suna noma. Su noma kuma su kintsa hatsin sannan su tafi kiwo. Ba wai ba su da gari ba ne. To amma ratsa dajin da suke yi, to shine ba a so. To na ga muku na Iran sai suka ce a takura su. To ai sun sha wahala saboda su in an takura su aka tsance ba su kiwon nan ba. To in suka zauna a wuri ɗaya, to shanunsu za su shiga galabaita. Zai zama ruwa zai karanci, ciyawa zai karanci. Su suna bin ruwa da ciyawa ne. To aka takura su a wuri ɗaya, ya ka gani kenan? Kaga shanunsu da suke rayuwa akai za su shiga mutuwa kenan ko? To sha yasa aka takura su ɗin kuwa. Suka yi ta hasaran dukiyoyinsu. To yanzu nan ba an ce an takura su ne a hana su kiwon ba, ana zuwa ne a kashe shanu, a far masu, a ƙwace har matansu, a kora su daji. Sannan kuma sai a je da helicopter a kai musu bindigogi, har a yi musu training. Kuma mamaki training in har turawa suke musu training. Sai su musu training, in an share su kuma shikenan a kwashi gwalagwalan a ɗauka da helicopter a waje da shi. Su a tarihinsu, su sata da shi suka kafa daularsu, ba su ya dame su ba ne. Kun san tarihin yadda suka kafa United States ko? Tarihin yadda suka kafa America, daga Europe suka yi ta tuɗaɗa, suka je suka kwasan gwalagwalai. Sun sami su Inka ɗin nan gwal a wurin su wani abu ne na sha'anin addinin su. Akwai addu'o'in da suke irin na addinin sai su watsa gwalagwalai a cikin kududdufi. Turawa suka je suka ta kwasan gwalagwalai. Suka kama, har sun kama wani sarkin su. Suka shiga azabta shi, ya ce in ya nuna musu wani gida na shi, ya ce in na cika muku da gwal za ku sake wani sarkin Inka? Sai suka ce sai ya umarci mutanensa a kawo gwal, aka cika gidan shaƙe da gwal. Suka kwashe gwal ɗin suka ƙona shi da rai. To menene na ƙaura shi ba ta ya yi kun mashi alƙawari ba in ya cika muku gida da gwal shi kenan, ya cika suka kwashe suka. To lokacin Spain ta yi arziki ba kaɗan ba saboda gwalagwalan take ɗauwa daga inda suke kira New World, daga baya suka kira shi America. Ai su galiban duk waɗannan explorers ɗin ai mutanen Spain. Su wanda ya fara zuwa, Christopher Columbus, shi ya fara zuwa America, amma a wajen daga Turai. Muna tarihin daga Mali, 'yan Afirka sun riga su zuwa, amma ba su san tarihin sam. Amma da gaske ne daga Mali akwai wani sarki yayan Mansa Musa, sai ba kaninsa sarautan, ya ce sai ya ga ƙarshen ruwan nan. Bayan ya tura wasu mutane da jirgi 10 suka dawo, jirgi ɗaya wanzu ba su isa ƙarshe ba, ya ce to sai ba da sarautan ga ɗan uwansa, ya haɗa jirage wajen guda 20 shaƙe da guzuri, ya ce sai ya ga inda teku ya ƙare. To shine shi ya fara, amma ba su bai dawo ba. Amma daga baya an ga gano traces ɗinsu cewa sun rayu a can, sun isa can America ɗin. Amma dai bai dawo ba. To amma ba su son tarihin. Sun baƙaƙen fata suka riƙa cewa they were there before Columbus, amma ba su son tarihin. Saboda su a wurin su wai kamar ideology ɗin sai a ce su turawa suka fara zuwa. Ba zai a ce daga Afirka aka fara zuwa America. To, Ispaniya ta fi kowace ƙasa na Turai ƙarfi. Daga baya da suke cin wurin America daga sunan Amerigo Vespucci. Don shi ne ya gano, shi Columbus ya ce India ne. Tunda ana neman India ne, sai aka ga wani wuri. To sai ce shi, sai Columbus sai ce India ne, shi za su ke cewa ba shi ya gano America ba, tunda shi Amerigo Vespucci sai ce wannan ba India ba ce. To shi yasa suka kira sunan ƙasar da sunansa. To sai suka fi kowace ƙasa na Turawa ƙarfi. Suna da waɗansu manyan-manyan jirage da ake son su armada. Manyan-manyan jirage ne ɗirka-ɗirka. To sai su shaƙo da gwalagwalai, sai Spain. Su kwa shaƙo da gwalagwalai, sai Spain. Spain ta zama ƙarfar ƙasa. To sai aka yi wani, an yi wani ɗan fashi, sunan shi Walter Raleigh.
Raleigh. Ya wani keke ana ce mashi Raleigh, Walter Raleigh. Ai shi Raleigh ɗan fashin pirate ne, ɗan fashin ruwa. To shi ne ainihin sanadiyar ɗaukakan Ingila. Sai ya ce ma sarauniyar Ingila lokacin, ya ce mata shi zai iya sato wannan gwal ɗin da Spain suka ɗebo. Sai ko ya je ya fashin wani babban jirgi, sai kwaso gwalagwalai ya hima gaban sarauniya. Ta ce, "Kai Walter, ka jawo mana masifa. Yanzu Spain ba a ƙyale za su kawo mana hari." Sai ko sarkin Spain ya aika masa da takarda. Ya ce, "Ku shaƙata wata 6 kafin in zo in kawar da Ingila gaba ɗaya." To bayan sai ta ce, "To kaga abin da ka jawo mana ko? Kaga masifan da ka jawo mana ko?" Sai ce, "A ba komai, ai za mu gama da su." Ya ce, ai akwai ai dabarar da zan yi. Sai ce a bashi ma'aikata za su yi jirgi. Sai je suna ta yin ɗan ƙananan kwale-kwale, suna ta yin kwale-kwale. Sai ta sauraya ta ce ta gani ta ce, "Me kake ne Walter?" Ya ce ga kwale-kwale ke. Ta ce, "Wannan manya-manyan amada ɗin da shi za ka yi da wannan?" Ce, "Ai su amadan ba su iya kwana. Wannan ƙananan jirage muka je sai mu huhu da wannan kawai sai shi kenan." Su suna jirgin babba ne na da irin na da ka jirgin ruwa na da ke da ku shi a hoto amada. Suna tafiya kafin jirgin ya kwana sai ya daɗin gaske. To shi lokacin da suka kawo hari da amada wajen guda shida sun isa su rusa Ingila gaba ɗaya. To suna da manyan bindigogin da suka giggirka a kan jiragen. Sai Walter ya je da 'yan ƙananan jiragen nan. To su suna harbin nesa ne, shi ko sai ji sai suna ta huda jirgin ta ƙasa. Sai da suka huda masu jiragen duk suka nutse. To faɗuwar Spain kenan, ɗaukakan Ingila kenan. To kaga Ingila tun da ta sami a sanadiyan sata ta zama ƙaƙƙarfan daula, ya ka gani? Da ɓarawo ya ai saboda matsayin Walter Raleigh, ai shiga ɗakin sarauniya ke kwana abin shi. Sai dai da safe a ga ya fito. A ba ɗan gata. To wanda dole da ta kafu ta hanyar sata, ka gaya mata cewa a daina sata? Su America kansu sun je sun kashe jajayen Indians ne da suka mallaki wurin ai. Suka dunga kashe suka kama ƙasa. To in ka sai musu morality ai za su kalle ka ne kawai. Sai ai da ana morality da ba a yi ƙasansu ba. Saboda sun je ne suka kashe ma 'yan asalin ƙasa suka kafa daula a wurin. To kuma ya kawo su Afirka? Sun zo ɗiban arziki ne. Da farko sun zo nan suka ɗibi mutane suka kai suka bauta. Suna masu aiki a gonukan rake da ganyen taba. Ka ce ainihin taba dai ba abinci ba ne, za a ƙyale ka ka noma. An ga dama a baka kunu da rana. Amma rake mutum zai iya cin rake, saboda sai su huda rami na su sa kwaɗo su kulle. Ya ta aiki da kwaɗo a bakinsa. Can in rana ta yi zo a kwance, zo da mabuɗi a kwance kwaɗon a bashi kunu ya sha a mayar a kulle a kuma ya koma gona. Kada zo ya ci musu rake. To da ainihin bautar da mutane da shi suka kafa Amerika, da bautar da baƙin mutum shi gina musu ƙasa. Da lokacin da inji ya zo aka zama a bukatan bayi, shine aka tattara su aka zuzzuba su a Caribbean. Aka daddawo da wasu nan. Aka sa aje su a biranen Freetown da Monrovia da Lagos. Aka ajiye wasu an dawo da su. Wasu kuma mafiya aka bar su a Caribbean tun da ba bukatan su. To kana gaya musu batun morality za su kalle ka ne kawai. Da ana morality su ba za a yi daular su ba. Ba su tsoro akan morality. To mu kuwa namu revolution ɗin moral revolution dole ƙa'ida ne bisa wanda ba za a karya dokan Allah ba. Ba za a sheƙar da jini ba. Ba kuma za a wulaƙanta mutum ba. Ba za a ci haƙƙinsa ba. Saboda Allah mai kishi ne. Saboda muna moral system ne, dole akan morality ɗin muke. Shi yasa dole ainihin barin ƙarƙare muku magana nake cewa wannan mun gamu da jarabawa irin shigen wanda ba a san irin ta ba.
To kuma ita jaraba wannan ta zo ba ta wuce ba ne, wani marhala, wani matakinta ne ya wuce, ba an gama jaraba ba ne. Amma kamar yadda nake faɗi farko cewa ba maki muke ba mutane ba, mu ce kai ka sami daraja na ɗaya, kai kuma daraja na biyu, kai na uku, kai kuma na huɗu, kai kuma ka faɗi warwas. To ba mu ne muke ba da maki ɗin ba, ba maki za mu bayar ba, amma shi ma kansa mutum ya ma kansa hisabi a yan wanne ya kasance da jarabawan nan ta zo, santsi ya kwashe shi ko ba lura ba, ya yi rauni ko ya yi ƙaimi ko ya ne ne. Idan ya yi ƙaimi to me ya kamata yi? Ku gama yawwa, ba sai na faɗa ba, ya ƙara ƙaimi. In ya yi rauni, ƙoƙarin ya ɗago. In ma faɗuwa ya yi, ya ƙoƙari ya ɗaga. A wata magana ke cewa ainihin ko a waƙoƙin baya ai an yi wasu sun ƙoƙarin su rama abin da ya wuce a baya, sakacin da suka yi a baya su zo su maida. To abin da nake cewa ba mun san cewa ba lale ne kowa da kowa ya ci jarabawa ba, lale ne kuma wani ya zo ya ƙaimi ba, ba lale ne ba. Amma dai kuma abin da nasihan da za mu yi mutum kenan, daidai gwargwado kowa ya ƙoƙari ya ga nan gaba insha Allahu ya maye gurbin abin da bai iya yi ba baya, daidai gwargwado. An fahimta ai. Ƙara ƙaimi ne, a ƙara ƙaimi ne. Kuma ayyuka dai a gari, na dai muna da ayyuka ne da yawan gaske. Na ga mutanen mu kaman sun ba su cika ɗan kazar kazar ba. Muna da ayyuka da yawa, amma sai ga misali muna kalaman mu da harshen Hausa daban-daban, mu ta magana da Hausa, amma sauran duniya ba suna fahimtar Hausa ɗin bai. Saboda haka mu ne za mu kai musu magana da harsuna da suke iya fahimta. Al misali, in aka maishe shi zuwa Ingilishi, to yana da sauƙi wasu mutane kuma su maishe shi zuwa wasu harsuna. Akwai wasu 'yan kalamai da muka yi da Ingilishi aka maida su wasu harsuna. Kuma wanda muka yi da Hausa aka rubuta da Ingilishi, wasu suka ga rubutun Ingilishi suka maishe shi wasu harsuna, kamar Farsi da harshen mutanen Turkiya. Ko wasu 'yan Turkiya da suka fassara, wasu interview da aka yi na ABS ɗin sun maida shi cikin harshen Turkiya, ko sun yi maishe shi cikin harshen Farisanci, Farsi. To idan ya zama na ainihin ana sa mutane kowane volunteer, da yake aikin namu volunteer ne daidai gwargwado, kowane ga mai wani irin gudunmawa ya kamata ya bayar, ya ba da waɗannan gudunmawoyin, a yi ƙoƙari ya zama ana rubutu, ana rubutu, rubutun rubutu, ana cimma mutane. Akwai wanda za a cimma waje, akwai wanda za a cimma na gida, kamar yadda nace, su ma mutanen ƙasa ɗin a riƙa cin masu da saƙo ya isa ko'ina. To kuma ya zama kowa ya gaya wani irin gudunmawa zai bayar. Kuma lallai ko a wanda ke ɓangaren academic forum, lallai babban aiki ne a wajen kuna da lokaci, kuma dai ku ne za ku iya abubuwa da daman gaske wanda ya shafi irin yan rubuce-rubuce. Ba da na san muna da ƙarancin ma'aikata sosai, amma dai aka fara mutum ya ba da ƙaimi ko da a hankali, wasu na yi a hankali, ko da a hankali mutum ya ƙoƙari ya ɗan translating wani abu, ko ba don wani lokaci akan yi translation ya zama ba mu ga bai yi ba, Ingilishin bai yi daidai yadda ya kamata ba. Ka san mutum ya iya translation ba yana yin na luga ba ne kawai, yana ɗaukan sense ɗin me ake so a saƙon da ake so a faɗa, sai ya lura yadda shi kuma mai wanda ya iya Ingilishi ya zai fahimce shi, sai faɗa da irin wannan. Haka ma idan ma an yi da Ingilishi ne, in zaka maida da Hausa, zaka yi tunanin yadda shi kuma Bahaushe zai fahimci wannan ne, ba ibarorin Ingilishi zaka sa shi da yayi wai karin magana, amma kai ba karin in kai magana ba zai ɗauki sense ba a wani harshe, sai ka faɗi ma'anan kawai yadda za a fahimta. Haka nan in ya zama dai ana ƙoƙari insha Allah ta isar da saƙo, ta isar da saƙo insha Allah. Yanzu wasu abubuwan da da can mutane ba su fahimta ba sun fara fahimta, kuma wasu abin da da can ba su faɗa ba sun fara faɗa. Kamar na ji firar da aka yi da tsohon gwamnan jihar Arewa maso yamma, ko da ka ji wannan fira, ya ce bayan da aka gama yaƙi 1970, to sai Amerika da Ingila suka zo suka ce suna neman a ba su license Su riƙa ɗiban duk minerals na Northwest. Ya zama su ne suke da su kaɗai suke da lasisi. To sai aka ce shi ya sa hannu lokacin Gowon. Sai 1970 ba, bayan an gama yaƙi. Musamman ko kun ji wannan interview ba. Sai ya ce to, sai shi ya ce to ai lokacin da muka yi yaƙi su Amerika da Ingila ba su taimake mu ba. Sun taimaki 'yan tawaye. Rasha ta taimake mu. Aka iya kammala yaƙin. Ta ba mu makamai. Su waɗannan Ingila da Amerika sun ƙi ba mu makamai. Amma suna ba 'yan tawaye. Amma ita Rasha ita ta taimake mu da ƙarshen yaƙi da jiragen sama. Irin MiG fighter ɗin da shi aka iya samu, aka iya murƙushe tawaye, yaƙi ya kawo ƙarshe. Ya ce to saboda haka dole ya zama har da su za a ba, amma za a ba da license ne. Suka ce a so za a ba su exclusively. Kuma ya ce to muna son mu sani license ɗin nan na ɗiban wani mineral, a faɗi wani mineral za a ɗiba. Suka ce a duk minerals ɗin da ke North West kawai, ba za a faɗi sunan mineral ɗin ba. To kuma zuwa wani lokaci shi ne shekara nawa? Suka ce a kawai permanently kawai ya zama nasu na har abada ke. Sai ce to shi bai da. Aka yi, aka yi, sai dai a raba a ba har da Rasha. Su kuma suka ce a sai dai su kaɗai. To shi kenan sai ce sai daga baya sai ambassador ɗin Rasha sai ce masa, ka san abin da ya sa suka ƙi yarda shiga a samu haɗu? Ya ce da za ku yarda ya zama da nan gaba za ku zama nuclear power saboda kuna da uranium. Ya ce uranium ne a Northwest. To su, ya ce to, ya ce kuma abin da suke so da ku, ku ba su license ne kawai, ba za su ɗibi uranium ɗin ba sai nan da shekara 200, lokacin da ya ƙare a sassauran duniya sannan su ɗibi wani abu. To wannan sai ce to har yanzu rigingimun nan da kake ganin ake yi, ana ce wani Boko Haram ne da wani menene wani duk saboda a ɗibi arzikin mu da uranium da gold da su. Sai mun maganan da ina faɗa mutane sa kallo na kamar wani a sai gashi ya faɗa. Yace shine dalili ba wani abu. Yace kuma wannan abin tuntuni ne. Kaga tun 1970 sun ce tuntuni wannan rigiman ba yau aka fara, tuntuni aka fara. Suna nan suna kitsa yadda za su kawo rigingimu su ɗibi wannan arziki. Sai wani mai ita ce to ranka ya daɗe, irin wannan abu ka tuntuɓi su mutanen gwamnati, ka ga musu irin wannan abu? Ce to ai ka san yadda gwamnati take. In kai ba kai ne a gwamnati ba, ba a yi da kai, ba za a tuntuɓe ka ba. To kuma ka je ka ga ba ana yi da kai ba, dole ka zuba musu ido. To ba ya sani kuma sun ba da license ɗin. Tun da lokacin Gowon ne shi wannan Usman Faruk, gwamnan Northwest, ya ƙi yarda. To lokacin da aka hambare gwamnatin nasa, aka kashe Murtala. Kasan Murtala ya hambare Gowon 75 ne ko? 75 aka hambare Gowon. To sai kuma sam 70, ina jin sam 75 ɗin ne kuma aka kashe shi. Ko 76, 76 February aka kashe shi Murtala. To kaga da Obasanjo hawa ya sani ko Obasanjo ya sa masa hannu. Ba tun ba su faɗa ba cewa an riga an ba su mineral. Yau a rubuce an riga an ba su. Yanzu abin da ya rage kawai a share mutane a ɗiba. To sai suka gano kuma banda uranium akwai platinum, akwai gold, zinari kenan, kuma akwai diamond. To yanzu duk abin da ya dame su, akwai wani clip na wani bana da ina jin ko yau mu shahada ne ko na faɗi cewa sun ce ƙarni mai zuwa ƙarnin Afirka ne. To da yake shi wannan maganar da Hausa na yi shi, amma na ga an yi subtitle. Da ban da subtitle yana da kyau ainihin ma ainihin a rubuta ne a takarda, mutane su ga cewa wannan wani abin kuma a tarjama da Ingilishi a rubuta. To in ka cewa wannan zaunannen abu ne, abin da ya kawo su kenan. Kuma su damu da share mutane ba. Na san ba muna da hukuma ba ne yanzu, ta hukuma discouraging mutane ma take. Ana discouraging yara. Lokacin Yaro na Ahmad yana da hazaƙa, ya ƙirƙiro ɗinsu abubuwa, sai ya lura in an je nunawa sai a ba yaran manya. Har hazaƙan wani sai a ɗauka sai a ba wani yaro ɗan wani babban mutum, a ce shi ne ƙirƙiro, sai a ba shi kyauta. Wato ba suna encouraging ɗin yaran ba ne, suna ƙoƙarin in an samu wani haziki sai a ɗauki hazaƙansa sai a ba wani ɗan babban mutum dolo gaɓo, kuma sai a ce shi ne ke da wani, sai a ba shi certificate sun shi ne ya kun bai san komai ba. To sai tun a lokacin su nan ba sun damu ne ba, saboda ba a hukumance ba su damu ba, amma ba su gaskiya ba su ma a sami arzikin. Don ainihin ko wannan shirin da suka yi na kashe-kashen nan, ai list suka yi na ayin Abul Fadl Abbas, suna da list ɗin yaran da duk za su kashe, kuma sun kashe mafi yawansu. Sai neman mutum, ina wani, ina wani, suna tambayan sunayen ma. Suna da list ne sosai, an ce wa'annan lalle a kashe su ne kawai, saboda nan gaba suna da, saboda haziƙai ne, za su zama wani abu nan gaba. Wasu abunan su sun halaka future kenan, sun hana abin da zai faru nan gaba. To kuma ta Allah ba ta su. To insha Allah za mu kira mu yi sallah. Wannan na ɗauko wani ma wannan da yake ko academician ne, wata jami'a ne a Iraki, Iraq ba Iran ba. Ta bani takardar girmamawa, ta bani doctor.
وصل على محمد.
Doctor certificate, amma ba ni sa ce man doctor ba. Ina ba ni sa ce man da PhD ne wannan. Wato irin na honorary, ba na ku da kuka yi abin nan ba. Ba na ku da kuka yi karatu aka ba ku ba, ni wannan na amma ina nan fa a Ibrahim Zakzaky na ban zama doctor ɗin. A wasu ayyukan su ai a suna aikawa da ƴan kuɗaɗe a basu. Sai ka ga akwai wani gwamna, ba zan faɗi sunansa ba. Wai shi wani titi, an na faɗi titin kowa zai sani, ba zan faɗa ba. Wani babban titi ne, tsohon gari, tsohon titi, kuma wai sai sa wai Dr. So so and so Street, ko wai ne wai har da doctor ɗin a street ɗin. To idan ma ina ma kai ka sa sunan wai har da doctor. To kun san kuma Jonathan da aka rantsar da shi ko ran da za a rantsar da shi as vice president, dan sa ana rantsar da vice president kafin president, sai aka ce ai shi sai ya faɗi sunan, sai ce ai doctor Goodluck Ebele Jonathan, har da doctor wani sunansa ne. To kai shi ko Yar'adua sai ce ai, sai ce Umaru Musa Yar'adua, shi ko wannan sai ce doctor. Abu da wani ban san an ce masu PhD sun ce za su kai shi ƙara, don kamar wannan bai kamata a ce yana da PhD ba. To amma kun ban sun kai shi ƙarar ba. Don ɓata ma'anan PhD ne a ce kamar wai Dr. Ebele, gara ma an ba ita wannan dame ɗin nan ta yi girama. Dame ta dama girama. Yanzu na lokaci na nisa, za mu tashi mai sallah, lokaci na ƙurewa.